Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu na darasin rayuwa. Yau shirin namu na darasin rayuwa ya yi duba ne akan rayuwar wani matashi kan cin amanar da aka yi mishi akan kasuwancin shi.
Gaskiya dai a rayuwata ta harkar kasuwa ta ɓangaren shinkafa, na tsinci darussa masu yawa waɗanda dai na ji ba daɗi a tattare da ni, waɗanda ba zan so in ƙara kwatanta irinsu ba a nan gaba.
Kamar me kenan?
Kamar ɓangaren harkar kasuwa, sana'a haka da ta taɓa haɗa mu da wani bawan Allah, na ba shi kaya kwano 77. Muka yi ciniki akan 2,200. Daga ƙarshe yake kira na ga abin da ake taya shinkafa. Ana taya ta 2,100, 2,000 daidai. Na ce to kawai i sayar da ita yanda yake ganin ya kamata za a iya siyan da za a siyan ta za a fuskanta. Yake cewa to shikenan. Ya kira ni ai ya sayar da shinkafa 2,100 daidai. Yake cewa to ya cire ₦50 50 duk kwanon, ya tura ragowar kuɗaɗe na. Yake cewa to in yi haƙuri zuwa jimawa da yamma zai samu kuɗin. Na ce to shikenan. Da yamma na kira shi, bai ɗaga waya ba. Sai washe gari na same nake mai magana, kai ya aka yi haka? Yake cewa ai mutumin nan da ya bashi cewa zai kai kayan cikin gari, in ya dawo zai kira shi a waya ya karɓi kuɗin, ni ma ya kira ni don karɓa. Na kira shi can jimawa, sai na haƙura zuwa yammaci dai na kira shi a waya. Yake cewa to ga wasu kuɗaɗen an samu amma ba gaba ɗaya ba, ya turo min 70,000 ta akawun ɗina. Ina dubawa sai na kira shi a waya nake tambayar sa ya haka. In yi haƙuri dai ina sane zai samu. To na haƙura. Washe gari sai na kira shi a waya bai ɗaga ba, na ƙara kiran shi bai ɗaga ba. Sai a ranar Alhamis za mu tafi kasuwa sai na kira shi. Ya aka yi kasuwa fa za mu tafi ka ban kuɗin nan. To ga nan zai samu, sai ya sa min 60,000. Na kira shi a waya ya ƙi ɗaga, na ƙara kira ya ƙi ɗaga, kawai katse. Sai na ga dai kuɗina na jikina ba su kai yawan da za ni kasuwa ba. Na je na samu ogana nake faɗa mai gashi gashi gashi, yake cewa to haka kuka yi da ya ce eh. Ce to shikenan. Ya zaro 200,000 a cikin kuɗinsa ya bani, ya ce in haɗa in je kasuwa, in na dawo a san ya za a yi. Da muka je kasuwa muka dawo, sai na je kasuwa neman sa inda yake harkar shinkafarsa. Tambayar duniya in na yi sai a ce ai ba a gan shi ba, kwanan sa biyu ma baya fitowa. Ƙarshe dai ba shi ba kuɗin har yanzu, baya garin kuma baya kasuwa. In na kira wayarsa har yanzu dai ba ta shiga. Eh, a yanzu dai wannan ya cire min wani yadda daga cikin mutane wanda za mu kasuwa da su. Tunda hakan ta faru, wai a yanzu dai in fito da kaya irin wannan abun da muka yi da wancan, gaskiya ban iya ba wani kaya kamar yadda muka yi da wannan ba.
A matsayinka na matashi, ai za a so a ce ka taimaki ɗan uwanka matashi domin ka ganin ka cire shi daga cikin ƙangin rayuwa, shi ma ya samu ya nemi na kansa.
Eh, to ai akwai irin waɗanda in suka zo ma da layin da za a yi wannan harkar za a iya da su. Amma shi wancan kin ga ta layin da ba shi aka so ba da shi ya zo. Na je mun yi kasuwa ne saboda ya fuskanta ni ma in fuskanta, to ƙarshe ya cire min yadda daga cikin harkar kasuwa ta.
Da haka shirin namu na darasin rayuwa ya kammala, sai wani satin idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon darasin.